Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo. Kashi na 43 na marubuciya Rahama Kabir. A ranar Aminu da daddare ya kira yaran ya musu alƙawarin zai tura su wajen mamansu su zauna a gurinta. Saboda zai yi tafiya shi da baba. A can za su ci gaba da zuwa makaranta amma sai nan da ƙarshen wata. Sun ji daɗi sosai duk da ba a daɗe da shiga sabon wata ba, dole su yi haƙuri har lokacin tunda ya yi musu alƙawarin haka. Al'amarin Najuwa kuwa shirye-shirye take yi sosai don ta mayar da hankali a kan bikinta. Ga shi an bugo kati tana ta yawon rabo ita da Nafisa. Wanda a cikin haka ne suka koma gurin malamin nan ta ba shi kuɗi a kan ya yi mata aiki da ko Aminu ya ga ita ce matarsa ba zai yi mata wulaƙanci ba balle ya rabu da ita. Malam ya tabbatar da aiki kamar yankan wuƙa haka zai yi mata. Daga bisani suka wuce Nafisa tana ƙara mata ƙarfin gwiwa. Wanda ita kuma a bayan fage tana ta cusa kanta ga Aminu. A yanzu har ta fara jin ra'ayinsa yana chatting da ita duk da ba wani hira suke yi ba amma sukan ɗan taɓa hirar duniya. Sannan ma ya yi mata alƙawarin duk inda ya shigo Kaduna zai zo su gaisa kuma ya sanar da ita aurensa ta yi mishi fatan alkhairi da addu'a. Ganin bata nuna masa komai ba kan batun aurensa ya sa shi ya ƙara sakin jiki da ita. Da a tunaninsa ƙila son shi take yi da take yawan matsa masa da waya da text sai kuma ya ga saɓanin haka. Biki saura kwana 2. Aka kawo akwatin Najuwa guda huɗu da kit. Ya ji kaya ba laifi sa sun yi ƙoƙari sosai sun gwangwaje Najuwa. Maza suka kawo akwatin hakan ya sa babu wanda ya gane daga dangin Aminu ne aka kawo. Don sai da suka kawo a daren jiya Inna ta kira 'yan uwanta yau suka zo ganin kaya ciki har da Umma. Ta kira Ikram ta zo ta ce ba za ta samu zuwa ba saboda ta tafi gidan Kairi kuma ƙarya ce ba inda ta je. Zuwan ne kawai ba za ta yi ba don ta ce sai ranar ɗaurin aure za ta je ita da Samiya. A ɓangaren Najuwa sam kaya bai yi mata ba yadda take so amma ya za ta yi ta san dai bata isa ta haɗa kanta da su Samiya ba tunda ko ƙaramin zinare ba su saka ba sannan babu kiɗin mota a ciki. Kadaran kadahan ta nuna farin cikinta a lokacin da Nafisa ta zo ta gani sai da Najuwa ta yi mata ƙorafi akwati bai yi mata ba. Nafisa ta yi dariya tana cewa ni ko ban ga abin aibin akwatinki ba Najuwa domin sun yi ƙoƙarin saka miki kaya masu tsada ni da zan samu irin haka ma zan so. Allah ya saka ni a danshinki. Najuwa ta ce haba wallahi ki yi fatan nawa. Ai ni Hauwa ta bani mamaki duk cike bakinta ba ta saka kaya na gani na faɗa ba. Yanzu haka Aminu ya bata kuɗi masu yawa ta coge wasu don na san halinta da mugun son banza. Yau ke da Hauwa za a ji kanku kenan ko? Ai ko sun yi ƙoƙari Najuwa ki gode wa Allah a haka. Najuwa ta ce kina zaton yadda suka yi wa Samiya haka zan zuba ido su yi mini? Ai wallahi mace ta yi kaɗan duk ubansu zan ci. Ki dai zuba ido ki kallo. Wallahi duk zan yi maganin su. Ba dai buƙata ta ta biya ba to an gama magana ai. Oh Najuwa duniya wato ki ce shigo shigo ba zurfi kika yi musu don ki cimma muradinki. Najuwa ta kwashe ta da dariya ta ce ni fa ake faɗa miki. Kina zaton Hauwa ta yarda da aure na ne haka nan? To ita ma ta ga za ta juya ni ne yadda take so. Shi yasa ta dage da a yi auren domin cikar muradinta. Saboda Samiya ma turje musu da ta yi ya sa suka tsane ta. Nafisa ta ce lallai ki ce kowannenku yana da manufa a auren nan. To Allah ya baki sa'a a kansu. Don wallahi in kika yi musu bore ba ƙaramin rikici da tashin hankali za ki jawo wa kanki ba. Ki dai bari ki kama Aminu a hannu yadda za ki ji daɗin yi musu abin da kika yi niyya. Murmushi Najuwa ta yi don ita kaɗai ta san yadda za ta yi maganin sawa Sai sun ce Samiya nafila ce don ba za ta ɗauki iskancin su da suka yi mata ba. A can kuwa Abuja, Samiya ta gama shiri a ranar Juma'a za ta tafi Kaduna domin bikin Najwa, wanda jirgin ƙasa za ta bi tare da security saboda shi Ibrahim ba zai samu zuwa ba dalilin aiki. Ranar Alhamis tana zaune a falon ƙasa tana magana da Ikram a chat sai ga kiran Aminu ya shigo wayarta. Ba ta yi mamaki ba don ta san dole wata rana zai neme ta, don ta san yaran za su matsa mishi akan ya kawo su gurinta. Ya kusa katsewa kafin ta ɗauka suka gaisa, kana ya sanar da ita zai kawo mata yaran saboda aurensa ya matso. Ta yi mamaki sosai wanda ya sa ta kasa haƙuri ta ce, "Ashe ka samu lafiya kenan, wace ce za ka aura?" Allah ya sa wacce za ta kula mini da tarbiyyar yarana ne. In na samu lafiya amma ban samu ba, wannan bai shafe ki ba. Ki tura mana adireshin gidanki, direba zai kawo su yanzu. Ta ce okay tare da yi masa fatan alkhairi. Ba ta jira amsarsa ba ta kashe wayar. Nan take ta tura masa adireshin ta ta message, sai ta miƙe da sauri ta hau sama don ta duba ɗakin da za ta sauke su. Sosai ta samu kanta da farin ciki wanda har a fuskar ta ya nuna. Ta kira Ibrahim ta sanar da shi, shi ma murna ya taya ta, ya ce ta gyara musu masauki. Kana ya ce zai dawo zai taho musu da kayan ciye-ciye na tarba don sosai yake so ya saba da yaran. Suka yi sallama ta ci gaba da shirya ɗakin kusa da nata akan Abi ya zauna a nan, Amra ta sauka a ɗakinta, ita kuma ta riƙa kwana ɗakin Ibrahim don dama nan ne makwancinta, ba su taɓa raba ɗaki ba in yana gari, sai dai in baya gari ne take kwana a ɗakinta. Ta yi kamar ta kira Umma ta faɗa mata sai kawai ta fasa don da su za ta je Kaduna su ga su Umma, in ya so Lahadi ko Monday sa dawo saboda makarantarsu, duk da ta so sai ta yi sati 2 kan ta koma, amma saboda yaran za ta dawo da wuri. Wajen ƙarfe 5:30 sai ga direba ya kawo su ya sauke su da kayansu ya juya. Samiya ta fito da saurinta, su ma suna ganinta suka ruga a guje suka rungume ta sai farin ciki suke. Ko ba komai za su ɗebe mata kewarsu kwana 2 tun da aure ya yi ta san zai kwana 2 a Kaduna bai dawo ba, in ya dawo ma da amaryarsa yana buƙatar kaɗaicewa da ita. Haka suka wuce cikin falo ta wuce da su sama. Sai da ta sada Abi ɗakinsa ya aje kaya sannan suka wuce ɗakin ta suka zauna. Bakin gado suka shiga hirar yaushe rabo. Samiya sai tambayar su karatu take suna faɗa mata. A haka har aka kira sallar magariba kafin suka yi alwala suka yi sallah a tare kamar yadda suka saba a da. Ibrahim sai bayan sallar isha'i ya dawo ya same su a falo, sun gama cin abinci, da fara'arsa ya shiga ya same su. Abi ya gaishe shi ya amsa fuska a sake. Amra kuwa gum ta yi sai da Samiya ta ce ta gaishe shi kafin ta faɗa. Ibrahim ya kira ta ta maƙe kafaɗa sai ya shiga ciro kayan ciye-ciye daga leda. Amra tana gani ta miƙe tsalam ta isa gurin shi. Sai da ya lakaci hancinta yana cewa, "Ba za ki so ba sai da kika gani da kayan kwaɗayi ko ya sunanki?" Ta ce, "Amra, kuma za ka bani cakulet ɗinka?" Ta faɗa tana marairaicewa. Ya ce, "Zan baki tun da kin zo gona, amma daga yanzu ni ma Abba ne, ki daina tsoro na kin ji." Ta gyaɗa mishi kai alamar to kana ya miƙa mata kayan ya ce ta ɗiba abin da take so. Shi ma Abi ganin an ba ta dama ya sa shi miƙewa ya zo ya kwashi nashi. Samiya ta miƙe tana cewa, "Mu je ka yi wanka ka huta tunda ka samar musu abin hira, na san ba za su damu ba." Ibrahim ya miƙe yana murmushi ya wuce ɗakinsa tana biye da shi sai da ta kammala ta yi masa komai da ta saba kafin suka fito falon suka samu Amra har ta yi bacci. Ibrahim da kanshi ya ɗauke ta ya kai ta ɗakin Samiya kana ya fito. Abi shi ma ya ce zai kwanta.
Samiya ta raka shi ɗakin shi ta dawo tana zama. Ibrahim yana cewa da babansu zai yi haƙuri. Da ya bar mana yaran nan su riƙa ɗebe mana kewa don ina son yara sosai. Aminu ba zai bar su ba yanzu ma don yana da dalili shi yasa ya kawo su, wai aure zai yi. Ce aure kuma? Ya samu lafiya ne? Ya ce yana dubanta don Samiya ce ta faɗa masa dalilin bai da lafiya ne suka rabu. Ta yi murmushi tana cewa ya samu kenan tun da gashi zai yi aure. Ko kuma zai yi na wuce takaici ba tunda ya ganki da wani mijin. Ke ki bar mu maza fa. Har yanzu yana jin haushin auren da kika yi duk da shi ya yi sakin. To Allah ya ba su zaman lafiya. Ya za ki yi da yaran nan ke kuma in za ki Kaduna bikin Najuwa? Da su zan tafi su je su ga Umma na sa su sada zumunci da 'yan uwa. Ya ce hakan ya yi amma ki sanar da babansu kar ya zo kuma ya ji sun je Kaduna ya yi faɗa ya ce ba zai ƙara kawo su ba. Samiya ta ce wallahi ba zan faɗa mishi ba, in ya ji ma ya ce ba zai kawo su ba shi ya sani, yanzu ma ba ni na ce ya kawo su ba. Ibrahim ya dariya ya ce Allah tawan ashe ke ma kin iya faɗa? Ya faɗa yana ‘yar dariya, ita ma murmushi ta mayar masa ta miƙe tana cewa su je ya ci abinci, ita yau ta ci nata da yaran ba ta jira shi ba. Sajiya Miha an fara ware ni kenan ko ganin yara. Ina ganin tare ma za mu Kaduna nan fa gaba ɗaya. Ta ce wayyo ba haka ba ne mijinsu, na ɗan tuna baya ne shi yasa na ce su zauna mu ci tare amma za ka bari na sauka a gidan Umma ko? Ya ce na ƙi wayan, a gidana za ki sauka. Ko da yake gidan yayarki zan sauka har mu dawo, don haka ki je gidan Umma, wasa nake yi miki. Dariya ta ce ina godiya babban mutum. Allah ya tsare mana kai ya ƙara sutura ya kare ka daga idon maƙiya. Amin matar so, Allah ya miki albarka ya ba mu aljanna maɗaukakiya. Samiya ta amsa da amin ta matsa kusa da shi ya manna mata kiss a gefen kuncinta domin nuna masa jin daɗi, ita ma ta mayar masa. Shi kuma kamo ta ya manna ta jikinsa. Kamar zai haɗiye ta haka yake ji kullum. Haka dai da gudu ta bi ta ƙarasa dining ya bi ta yana dariya. Su soyayya daɗi amma in kai dace da masoyi kenan. Washe gari ƙarfe 10:15 a Kaduna ta musu. Sabi sai murna suke yi da farin cikin sun gansu ga Umma. Da direba ya ƙarasa da su ƙofa suka fita, da sauri suka shiga gidan da gudu. Samiya tana dariya ta ce yau za mu sha karamniya. Ai gwara ku sha, yaushe rabonsu da haka. Cewar Ibrahim. Haka suka fito suka jera zuwa cikin gida. Umma tana ɗaki ta ji ihun Sabi, da sauri ta fito don ta tabbatar saboda abin da mamaki. Suna ganin ta suka isa suka rungume ta kam suna murna. Bata dawo daga mamakinta ba sai da ta ga shigowar su Samiya wanda zaton Aminin ne kawo yara. Har suka ƙaraso Ibrahim ya rusuna har ƙasa ya gaishe ta, ta amsa fuska a sake tana cewa ya shiga ciki mana, ya zai tsaya a waje. Ya ce yana son na kai ƙasa. Umma zan dawo anjima, yanzu ana jira na ne. Na dai shigo ne mu fara gaisawa. Ya ce to Allah sarki, to ba damuwa, na gode. Allah ya maka albarka. Ibrahim ya amsa da amin kana ya masa sallama ya wuce. Su kuma suka shiga ɗakin Umma suka zauna. Umma ta kasa haƙuri tana cewa sai ga ki tare da yara, ya aka yi haka? Samiya ta ce bari dai mu huta Umma, zan baki labari. Ina ya Zaidu da Anwar? Ya ce sun je kasuwa yin cefane. Ikram ma tana hanya ta ce za ta zo tunda ta ji a gida za ki sauka. Wai ita ma za ta zo ta kwana 2. Samiya ta ce mayyata kenan, duk abin da ne sai ta kwaikwaya. Ta zo ɗin ma sha hirar da muka jima ba mu yi ba. Tana rufe baki suka ji an buɗe gate an shigo, ganin sabon Takalmi a ƙofar ɗakin Umma ya sa Ikram ta buɗe murya tana oyoyo Anty Samiya. Sabi suka fita da sauri suka isa suka rungume ta. Ikram ta riƙe su tana tambayar yaushe suka zo, suka ce tare da mamanmu muka zo. Abi ya bata amsa. Da mamaki ta ƙaraso cikin falo tana riƙe da haɓa ta ce, Anti aka yi su Amra suka je gunki. Ke dai zauna mu gaisa kafin a kai ga yin labari, cewar Samiya. Ikram ta ƙarasa ciki ta zauna tana gaida Umma. Daga bisani ta gaisa da Samiya. A lokacin su Zaidu suka dawo su ma suka shigo falo suka zauna suna murnar ganin juna. Tun ranar za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.